Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da tawagata mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kurfi da kansilolin shi da iyalansa, manya-manyan shahada'un kwamandojinmu na wannan tahiya, jama'a, mata, matasa, yara ƙanana, assalamu alaikum. A yau abubuwa guda uku suka kawo mu. Na farko, yau Her Excellency Hajiya Fati ta ƙaddamar da wani abun alfahari a gare mu wanda ba a taɓa yi ba, a ce daren ƙarshen shekara ta Bature ta zagaya asibitoci ana taimaka ma yara maza da mata. Allah ya saka mata da alheri. Wannan abin tarihi ne, kuma mun ga tahiya ta fara mai kyau. In har za a yi tunanin ƙarshen shekara, maimakon a ɗauki kuɗi a tafi Ingila ko Rasha ko Amerika ko a tafi Dubai ko a ce wai an ce Saudi Arabia ibada da kuɗin ku talakawa, yau gashi abu ya canza. A dashen da ta yi ta haɗa, inda ba gwamnati take ba, da ɗan kasuwancin da ta yi ta har haɗo ta zo tana bin asibitoci. Ya kamata mu yi mata godiya. A nan gidan na gaya muku, na ce muku ba so ɗaya ba so biyu ba. Ina tabbatar muku kamar yadda muka kawo Hajiya Fati, haka za mu kawo muku Gwagware a nan gidan ma in Allah ya yarda. Ran da Gwagware ya zo, magana ta ƙare. Na gaya muku na isa da Gwagware. Isai ce na fara kawo muku iyalin shi ba shi ba kai shi. In na ga dama na buga waya yanzu za ku ga Gwagware ya faɗo. Amma mun san iyalin su zo a yi alkawari tsakaninku da su. Alkawarin da za a yi na ku yi alkawari kamar yadda dama kun taɓa yi, za ku ba Gwagware ƙuri'a. Za ku ba Dikko Raɗɗa ƙuri'a. Za a ba jam'iyya mai tsintsiya ƙuri'a. To yau ga ta ta zo. Alƙawarin da muka yi na ɗan arewa dama yana nan. Na ce bayan sati ɗaya, sati biyu za mu riƙa zama da ku domin a riƙa godiya ƙwazon da kuke. Mun je Dutsin-Ma, matan Dutsin-Ma mun ga abu ya canza, mun gode. Dutsin-Ma jiya ta burge ni. Mutanen da ke Kurfi muna da ƙalubalanta babba. Kayan da za ni saki kuri bayan an ci zaɓe na murna, in kuka sake Dutsin-Ma za ta ɗauke shi. Kada ku yarda dan ce Dutsin-Ma yanda aka hito aka tarbi Gwagware kuka yi aiki, mun gode muku. Wasu cibin rikicin waɗanda suka saba barazana a Katsina za su je su ce su suka hito mata, ba san ku ne ba. To mu mun san ku ne. Mun tara ku ne nan domin abubuwa guda uku. Asibiti da ta je ta taimaka ma jarirai maza da mata da marasa lahiya. Kuma mu yi godiya ga yadda kuka to jiya aka tarbi mijinta. Na uku, kwana 7 da suka wuce, na yi Wani abu da ake ce ma birthday a nan Kurfi. Wasu na zuwa Hilton, wasu na zuwa New York, wasu na zuwa America, wasu na zuwa Rasha. Amma ni ɗan arewa sai ne birthday ɗina tare da ku. Kuma waɗanda ba samu zuwa ba birthday, da ni da ‘'yan uwata Hajiya Fati, ita ma ta zo ta taya ni birthday. Saboda haka ta ce duk wanda ta shigo gidan nan, duk wanda ta shigo gidan nan, na taho da ‘'yan kuɗina, da ni da ‘yan ƙanwata ɗiyata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Duk wanda ya shigo gidan nan, maimakon a ba da Coca-Cola ko Fanta ko lemu, za a baki kuɗinki ki je ki ci da mijinki a cikin ɗakin. Don kada kowa da ke nan cikin gidan nan, kowa, kowa, don kada ki je ki gaya wa mijinki kin je taron ɗan arewa, ce ƙarya kike. In kika yi ta inda hali, kina iya zagaya ki ɗan sai biredi da lemu ki tai mashi da shi. In ba hali, kina iya zagaya ki sai mashi ƴar kaza. Saboda haka, Buhari, Buhari, Buhari muna so manyan gobe. Lokacin da su za ka bi su jefa ma ƙuri'a. In ba su mance ba, za ka sha wuya. Da lallaba yara muna son su. Saboda haka, aminiya ta, saboda matar aminiya ta ce, matar aminiya ta, aminiya ne. Ina tabbatar muku ta ce jama'a, jama'a, ta gwamna da Allah naira miliyan 5. Ta ce, hello? Kuma ta ce, duk matar da ke gidan nan, ta kwantar da hankalinta, kowa sai ta samu wani abu ta yi da shi. Ta kawo wannan abu domin a tallafa ma wannan cika shekara 57 da aminin mijinta ya yi.